Yi shi akan jahilci ba, ala basira. Saboda haka ya zama wajibi mu san yaya za mu bauta ma Allah ala basiratin. Bautan Allah ala basira shine ka san shi a ilmance, a aikace. Wannan shi zai baka dama ka samu lada da ake nema da kuma fatan dacewa da gidan aljanna. Amma duk ibadar da za ka yi babu wani masaniya na ilimi a kai, to bai zama ibada ba, sa'an nan ba za ka samu ladan shi ba, ƙarshe ma sai dai ka samu zunubi. Saboda haka farkon abin da Allah ya fara wajabta ma mutum ya ƙaurace mashi shine bauta ma ɗagutu. Allah Maɗaukakin sarki da ya aiko annabawan shi da manzanninsa gaba ɗaya suna kira ne akan cewa ani ibudullaha wajtanibu taghut, ku bauta ma Allah shi kaɗai kuma ku nisanci ɗagutu. Ɗagutu kuma shine duk abin da shaiɗan ya raya ma mutum bisa son zuciyansa ya yi shi a matsayin bauta, wannan shine ɗagutu. Duk wani abin da aka bauta ma ba Allah ba, to sunan shi ɗagutu. Kaga ya zama wajibi shi ma mu san shi a ilmance, menene shi ɗagutun, yaya kuma za mu ƙaurace masa. Kamar yadda za mu yi ƙoƙarin sanin menene bautan Allah kuma ya za a yi mu aikata shi. To haka ya zama wajibi mu san menene ɗagutu kuma mu ƙaurace masa. Bayan haka Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ya halicce mu ne don mu bauta masa, ya ce kuma baya buƙatan wani, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Bana buƙatan wani arziki da za su tara mun. Shi bai halicce mu don mu je mu tara kuɗi, mu je kasuwanci mu tara kuɗi ba, a'a, ba don haka Allah ya halicce mu ba. Sa'an nan bai halicce mu don mu yi ta noma muna tara abinci ba, ya halicce mu ne don mu bauta masa. Kuɗin nan da za mu nema sai dai ya zama dalili, ya zama kuma tsani na ƙarfafa mu wajen bauta ma shi Allah ɗin. To wannan shi zai ba da dama na mu yi bautanmu da ƙwarin gwiwa. Haka abincin za mu ci shi ne a matsayin ya zama sinadari na ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen bauta ma Allah shi kaɗai. Amma ba za mu yi itimadi da shi shi ne abin da aka halicce mu da shi ba, a'a. Don an halicce mu ne don mu bauta ma Allah. To abincin za mu ci shi ne ya zama sinadari don ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen bautan Allah. Haka kuɗin za mu neme shi ne don mu samu abincin da za mu ci, mu yi suturan da za mu bauta ma Allah da shi. Amma ba don shi ne aka turo mu ko aka halicce mu don shi ba. Saboda haka ya zama wajibi duk abin da za mu yi shi, mu san shi yaya addinin Allah ya ce mu yi shi. Addinin Allah, Allah bai bar mu haka kurun ba, sai da ya aiko mana da manzo, sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ba a aiko shi haka ba, sai da aka ba shi littafi, shine kundin tsarinmu, shine Alƙur'ani mai girma. Kaga ashe kenan ba a bar mu kara zube ba, Sai da aka turo mana da manzo, manzon kuma tare da littafi, shine Alƙur'ani, wanda shine kundin tsarin kowane musulmi. A cikinsa ne Allah yake umarnin mu yi, a cikinsa kuma Allah ya umarnin mu bari. Maga ashe kenan wajibi ne mu san shi yaya ibadan nan take. Da wannan ibadan za mu samu ƙwarin gwiwa wajen samun tabbaci zuwa gidan aljanna. Bautan Allah mabuwayi da ɗaukaka ba tsarki da alwala da sallah kaɗai ba, dukkan mu'amalanmu shi ma ibada ne. Ana buƙatar mu yi mu'amala yamu-yamu da kyawawan ɗabi'u, wanda su ne za su mayar da mutum nagartacce. Ana ganinka da halaye masu kyau, to za a ce wannan mutumin kirki ne, yana da ɗabi'a mai kyau wanda ya kamata a yi mu'amala da shi. Har ya kai ga matsayin da wanda ba musulmi ba ya dinga sha'awan addinin musulunci saboda kyawawan ɗabi'u na musulmi da halaye managarta, wanda shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wa'annan halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau ya sa mutane da yawa suka musulunta. Har Allah ma yake gaya masa cewa walau kunta fazzan ghalizan lam faddu min hawlik, da ka kasance mai kaushi mai tsanantawa da duk sun tarwatse sun barka. Amma Annabi ya kasance mai tausasawa ne da kuma ƙoƙarin jawo mutane kusa su san menene aka halicce su don shi, su san kuma yaya ibadar take. Ibadar ba za mu yi shi yadda muka gani ana yi ba, dole ne sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi tukuna ta zama ibada, kuma daga nan ne za ta samu karɓuwa har ta samu tabbacin cewa ka samu ladan aikin da ka yi. Amma matuƙar ko baka yi shi yadda aka tsara ba, to muna cikin asara. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a wata sura mai ayoyi guda uku, ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Allah yana rantsuwa da zamani, ma'ana lokacin sallar la'asar ko kuma kowane lokaci saboda mahimmancin lokaci. Lallai haƙiƙa tabbas mutum kan yana cikin asara. Mutumin da baya cikin asara shine wanda yake da wa'annan alamomi. Allah Maɗaukakin sarki ce illal ladzina amanu, shine alama ta farko, wa amilus salihati alama ta biyu, wa tawasaw bil haqqi alama ta uku, wa tawasaw bis sabri alama ta huɗu. Wa'annan tambura guda huɗu, idan mutum ya kasance yana da wa'annan, to ya kasance shi baya cikin asara, sai dai wa'anda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai kuma suka yi ma junansu wasiya da bin gaskiya, shine imani da aiki na ƙwarai ɗin, kuma suka yi haƙuri a lokacin da suke kiran mutane zuwa ga su yi imani su yi aiki na ƙwarai. Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yana cewa da a ce Allah bai saukar da wata aya ba sai wannan sura kawai, da ta ishi mutane, saboda abin da ta ƙunsa na hani da umarni da ke ciki. Don imani ake buƙata kuma aiki na ƙwarai ake buƙata. Daga nan kuma sai mu kira mutane zuwa ga su ma su yi imani su yi aiki na ƙwarai irin wanda muka yi.
Ya zama imani mai ƙarfi ingantacce. Ka yi imani da Allah bayan ka musulunta, to ka yi imani da Allah shine abun bauta. Ka san rukunan imani guda shida kuma kana aiki da su. Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Huwa an tu'mina billahi, shine imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Wayannan su ne rukunin imani guda shida. Na farko, mu yi imani da Allah, babu wani abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah shi kaɗai. Sai mu yi imani da mala'ikunsa. Allah yana da halitta mai suna mala'iku, wanda su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mala'iku ba sa sabon Allah, suna aikata kuma duk abin da Allah ya musu umarni. Sa'an nan mu yi imani da littattafan da Allah ya saukar da su daga sama zuwa ga annabawan shi. Ya saukar da Attaura da Injila da Zabura da Alƙur'ani da Suhufi Ibrahima, duk ya saukar da su littattafai ne ga annabawan Allah. Bayan haka mu yi imani da annabawan Allah da manzanninsa, dukkansu annabawansa ne, manzanninsa ne. Ba za mu rarrabe wani daga wani ba. La nufarriqu baina ahadin minhum. Ba za mu ce Annabi Isa na Kiristoci ne ba ruwanmu da shi ba, a'a, dole muna da mu yi imani da shi da kuma ruwanmu tare da shi. Haka Annabi Musa ba za mu ce na Yahudawa ne ba ruwanmu da shi ba, a'a, in ka yi haka imaninka bai cika ba. Dole sai ka yi imani da su duka. Kullun amana billahi, dukkan su mu yi imani da su. Bayan annabawan Allah da manzanninsa sai rana ta ƙarshe. Dole mu yi imani cewa wannan rayuwa tamu akwai lokacin da za ta zo ƙarshe, ita ce ranar tashin alkiyama. Bayan mutum ya mutu, to ƙarshen shi ya zo kenan. Daga nan za a yi maya tayar da mu bayan wannan mutuwa, a tsayar da mu gaban Allah, shine alkiyama kenan ta tsayu, da sauran abun da zai biyo baya. Duk mu yi imani da su. Gashi ba mu gani ba, ba mu kuma ji labarin wanda ya je kabari ya dawo ya ce mana ga irin abun da ake gani ba. Ba mu ji labarin wanda ya je kiyama ya dawo ya gaya mana ba. Amma dole mu yi imani da shi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi imani da shi. Sa'an nan mu yi imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Dukkan abin da ya same ka to daman muƙaddari ne, Allah ya ƙaddara zai same ka. In na alkhairi ne sai ka rungume shi da hannu biyu biyu, in kuma na sharri ne sai ka gode ma Allah, ka nemi Allah tsari ya kuma kare ka kuma ya yaye ma. Amma ba za ka taraki kana cewa ai wane ne ya jingina min ko wane ne ya yi min ba. Kar ka yi haka. In ka yi haka ka yi kuskure. Dole ne ka yi imani da ƙaddara. Sai dai akwai dalilai wanda za su zama su ne dalilin samuwan haka. Misali, Allah ya ƙaddara sai ƙafanka ya karye, amma ta ina zai karye? Sai mashin ya buge ka ko mota ta buge ka. Kaga silan samun karaya ka dai an buge ka da mashin ko an buge ka da mota. Amma dama Allah ya ƙaddara sai ƙafan nan naka ya karye. To sai ka yi imani ka yarda cewa Allah ya tabbatar da cewa sai ka samu wannan, kuma muƙaddari ne daga Allah. Sa'an nan ya zama wajibi mutum ya san cewa bayan musulunci da ya yi yana da kuma rukunai shi kanshi musuluncin.
Musulunci shine al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a. Musulunci shine miƙa wuya zuwa ga Allah da kaɗaita shi, da jayuwa zuwa gare shi, da yi masa biyayya. Wal khulusu min ash-shirki. Da ka bar shi malama sai ka kunna. Ne ni ba na buƙatun shi, sai ka kunna.
Wuta. Sai ta ƙara haske.
Musulunci yana da rukunai guda biyar kamar yadda muka ambata. Daga cikin rukunan imani guda biyar, na farko shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma bawan Allah ne kuma manzansa ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan sa rukuni na biyu daga cikin rukunan imani ko shika-shikan imani na musulunci shine tsayar da sallah, wa tuqimus sala. Bayan tsayar da sallah, wa tutiyaz zakka, sai mu ba da zakka ga wanda Allah ya hore mashi abun ba da zakka. Na huɗu shine saumu ramadana, azumtan watan ramadana. Na biyar kuma shine aikin hajji liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda Allah ya bashi ikon zuwa. Wayannan su ne abin da ake kira shika-shikan musulunci ko kuma rukunnan musulunci. Da zaran ka zama musulmi ka tabbatar da wayannan, to sunanka musulmi. To martaba ta gaba shine martaba ta imani. Kamar yadda malamai suke cewa maratibuddini salasa: al-islamu, al-imanu, al-ihsan. Martabobin addini guda uku ne. Na farko shine musulunci. Bayan ka musulunta, ka tabbata a cikin musulunci, sai kuma imani. Bayan imani sai martaba ta ƙarshe, ita ce al-ihsan, wato kyautatawa. Martaba ta kyautatawa ita ce martaba ta ƙarshe, wanda ita ce martaba ta ƙoli-ƙoli, wanda ita rukuni ne guda ɗaya, shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine mu bauta ma Allah kamar muna ganinsa, idan har ba ma ganinsa to shi fa Allah yana ganin mu. Bautan Allah shi kaɗai, ka ƙaddara cewa soja ne a gabanka da bindiga, ya tsare ka kuma ya sa ka aiki, kaga za ka yi shi mai kyau. To amma Allah ga shi da mala'ikunsa ya sa ka aiki kuma kana wasa, saboda ba ka ganin shi, ba ka ganin mala'iku. To ya kamata ƙarfin imaninmu da tsoron Allahnmu ya dinga sanar da mu cewa muna gaban Allah ne a lokacin da muke sallah. Kuma Allah yana ganinmu, yana jinmu, kuma yana sane da halin da muke ciki. Wannan zai sa mutum ya sakankance ya yi bautan mai kyau, kamar yadda Allah yake son sa. Amma da zaran kana yin shi yadda kake so, ka bubbuga kawai ka tashi, tunda dai kai dai ba ganin ka ake yi ba, ba ganin wanda yake ganin ka kake yi ba, kawai sai dai ka yi kawai ka tashi, wannan kuskure ne babba. Amma da zaran an ce ka yi wani abun da za ka saida, ƙila ka yi shi mai kyau domin ka samu kasuwa, saboda kana fatan samun riba a kai. Amma ga na addini baka yi shi mai kyau ba, ta yaya za ka samu riban gidan aljanna? Kaga babu yadda za ka same shi, tunda dai baka yi shi mai kyau yadda Allah yake so ba. To ya zama wajibi mu samu wannan matsaya na ihsani, kyautatawa. Shine martaba ta ƙarshe daga cikin martabobi guda uku na addinin Musulunci. Na farko mun ce Musulunci yana da rukunai guda biyar. Na biyu shine imani, yana da rukunai guda shida. Sai na ƙarshe shine ihsan, yana da rukuni guda ɗaya. To wayannan gaba ɗaya in ka haɗa su, ka zama mumini mai cikakken imani, wanda ba yadda za a yi ka yi wani abu bisa son ranka, kuma ba za ka yi wani abu ba tare da kana da iliminsa da masaniya a addini ba. Ashe kenan samun ilimin aikin abu a addinance ya zama wajibi, kuma abu ne da ake buƙatan kowane ɗaya daga cikinmu ya same shi, ya samu ilimi na addini wanda shi ne kan gaba, da shi kuma za ka yi aiki mai kyau wanda za ka bauta ma Allah yadda Allah yake so. Da fatan Allah ya datar da mu da rahmarsa, ya yi mana jagora, ya ba mu ikon yin yadda muke so, kuma ya ba mu yadda shi Allah yake so, yadda kuma ya yarda da shi. A nan nike ganin zan tsaya, zan gabatar da malaminmu Malam Aliyu Khalid, tun da daga shi Allah ya kawo shi, zai zo ya ci gaba da karatu insha Allah. Malam Aliyu Khalid, bismillah.